Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Idda kashi na 16 na marubuciya Zahara Bukar wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Alhaji bai saurara wa Sa'id ba sai da ya ga baya numfashi ya sake shi kasa. Bai ko shura ba, a nan ya sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, babu alamun rai a tattare da shi. Sai lokacin hankalin Alhaji ya kai kan kiran polis, da sauri ya nufi ɗakin shi, ya ɗauko wayar shi ya kira polis ya faɗa musu, sannan ya koma falon yana ta zirga-zirga, da ka gan shi kasan baya cikin hankalin shi. Umar Nuriya dai ta laɓe ta koma ɓangaren ta, bata san me ya shiryo ba. Ta dai dawo fuska a jeme da zumbulelen hijabin ta har ƙasa, idanuwanta sun mata luhu-luhu. Kai da ganin ta kasan bata cikin nutsuwa. Ita ma shigowar ta ciki wanda ya daidai da fara jin ihun motar 'yan sanda a cikin unguwar. Gabanta ne ya faɗi police, amma gudun a fahimci wani abu yasa kawai ta nemi waje ta zauna a kujera tana face majina tana gunshe kan kuka. Police ne suka shigo, Alhaji ya musu iso har ɗakin mota su ma suka duba abin da za su iya duba, suka ɗauki hotuna na inda ya dace sannan suka fito. A nan ne suka ga Sa'id a sheme, ga kuma Umman Nuriya a gefe. Suka ɗan yi mata tambayoyi tana ba su amsa. Yaron nan baya a cikin hayyacin shi. Jiya ni ya afso afkawa, kusan kullum a bige yake zuwa ɗakina yana laluba ta saboda mahaifin shi na rufa mishi asiri. Har ya ta sai da ya ƙoƙarin ketawa haddi, amma ɗin nan shiru. A tunani na, a hange na, nasiha za ta dan sa ya dawo hankalinsa da kuma jan kunnen da na mishi zai sa ya daina, ashe kuskure ne. Na tabbata da na faɗa da an ɗau mataki, gashi mai afkuwa ta afku. Ta ƙara fashewa da wani irin kuka kamar wacce aka yi wa wani irin abu. Polisin ne dan ɗago yana karantar ta, ya dan gyaɗa kai ba tare da an tambaye ta ba, ta ɗora da faɗin ajiyan da ya shigo ma a bige yake, na batattake shi na kore shi, raina a ɓace na rashin jin magana ta da baya yi. Ina jin ya nufi kicin, ban san me ba, na dai ji ya fasa kara. Ashe kona kan shi yayi. Ban fito ba lokacin na share shi, a tunani na tunda ba yaro ba ne ai ba zai yi abin da zai cuci kanshi ba, ashe babban bala'i na gaba. Ɗaya daga cikin polis ɗin ne katse ta daga dogon bayanin da take, ya ce to amma ke me ya kawo ki nan ɓangaren da sassafen nan? Ta ɗan kifta ido tana son tunano ƙaryar da za ta shirya, sannan ta ce ka san na faɗa maka ina da ya budurwa wacce Sa'id ya sha ƙoƙarin ya ɓata ta. Ban cika aiko ta ɓangaren nan ba saboda tsaro. To jiya dama Mutas ma ta faɗa min ba ta jin daɗi. Baiwa Allah mutuniya arziki. Da ita na kwana a raina ina ta mafarkinta, shine ina sallama sallah na rugo da niyyar duba ta. Akan ya jikin nata, akan ido na yallaɓai ina shigowa na iske yaron can yana ƙoƙarin haike mata. Ihun da na kwala ya sa ya saurin juyowa, muna haɗa ido yo kaina. Ya lallabo ban ankare ba ya taɗo min kafata, a nan na kife a ƙasa, zafin buguwar da ƙugu na yi ya sa na fara ɗura mishi ashar ido na a rufe. Kawai sai jin ƙara ne, ina buɗe idanuwa na na sauke su akan hannun Sa'id da ke riƙe da wuƙa, ga jini yana ɗiga. Ban san ko ya manta da ni a ɗakin bai sa ya aikata wannan mugun aikin. Ban sani ba ko baya cikin hayyacin shi ya aikata. Kawai sai ji na yi ni ma ya rufe ni da duka. Tun ina karewa har na fara kururuwa da neman ɗauki har Alhaji ya jiyo ni ya zo a su kwane. A gaban shi ma sai da ya ƙoƙarin ci gaba da duka na, ina ƙoƙarin boyewa a bayan shi. Ina amfanin haihuwa da irin wannan? Allah ya wadaranka Sa'id. Kowa a gun tsidiye yana sauraron ta da kukanta. Yanda take kuka tana jimanta abin da ya faru. ‘Yan matan Hajiya Mutasima su ma sai kuka suke yi, wacce hayaniya ta sa ta fito da su don ban san me ke faruwa ba, amma jin bayanin Umar Nuriya ya sa suka fahimci, nan su ma suka cika gidan da kuka. Falon police suka ɗauki duk abin da za su ɗauka. Alhaji shi ma yana ɗaya daga cikin ƙannansa idan har da Nuriya da ita ma ta ikirarin ya sha ƙoƙarin yi mata fyaɗe, amma Allah na tsare ta. Suka tattara Sa'id da ya farka yake kuma sauraron ta, yana jin komai amma bai nuna cewar ya farka ba, suka saka shi a mota suka wuce da shi asibiti. Zuciyar shi cike da mamaki da bakin cikin yadda rayuwa ta koma. Ya so ya sadaukar da kansa ya amsa cewa ya aikata duk abin da aka faɗa, amma jin bayanin Nuriya da ummanta ya sa ya fasa, kuma ya kudurta abin da ya dace a wannan gabar idan ya amsa.
Idan ya amsa, tabbas sun ci shi lale kenan. Idan ya tafi prison, sun yi nasara a kansa. Ba zai yiwu ba, ga rashin uwa, ga ɓata mishi suna, ga rashin family, ga kuma rayuwar gidan prison. Kuma a hangen shi, idan ya mutu dole ne ya rayu, dole yana buƙatar ya rayu ko dan ya koma Nuriya da ummanta da darasi. Ba zai je gidan yari ba, wannan alƙawari ne, ba kuma zai faɗi komai ba, sai dai zai aikata komai da zai tabbatar da cewa ya fanshe duk bakin cikin da suka kunsa mishi. Shiru yayi, ya ci gaba da yi kamar asuman yake. Har suka je asibiti bai nuna cewar ya farka ba, sai dai duk abin da su ma police ɗin ke tattaunawa akan kunnen shi. Da yake police ne, nan da nan aka karɓe shi aka shiga bashi taimakon gaggawa. Ɗaki da ma aka ware mishi da police biyu masu gadin ƙofar. Hannun shi sanye da ankwa daure jikin karfen gadon, bai damu ba saboda shi kaɗai ya san me yake shiryawa a ran shi. Shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyar shi, sai kuma Allah da ya halicce shi. Sun mishi dressing ɗin fuskar shi, sun lulluɓe kunar da bandeji. Idanuwan shi kaɗai ake gani, sai baki da hanci. Da ya daga idanuwan shi sama yana tariyo yanda komai ya faru kamar a fim ko kuma wani shiryayyen lamari, amma koma menene, ya tabbata akwai ranar kin dillanci. Akwai ta. Ya tuno da gawon mahaifiyar shi da kuma sharrin da aka yi mishi. Da shi za a yi jana'izar ta, yana nan a hannun polis. Ya san ba zai yiwu ba mahaifiyarka ta mutu amma ana can za a yi mata sutura, kai kana nan. Me wannan abun? Wannan abu da me ya kama? Ya kasa gane me ya burin Ummar Nuriya, me take so ta cimma a rayuwar aurenta da abbansu. Bai samu amsa ba, kamar yadda ya san dama ba zai samu ba. Ya saka ɗaya hannun shi jikin wandon shi yana laluban wayar shi, wacce yake fatan Allah ya sa tana jikin shi. Ai kuwa ya sa ya taki sa'a, domin kuwa tana cikin aljihun shi. Murmushi ya ɗanyi, domin kuwa ya saka a ran shi yana raina wayo da iya aiki irin na 'yan sandan da suka taho da shi suka kawo shi asibiti, domin kuwa sun bashi da wayar shi. Ƙaramar waya ce keypad, ya sani dama babban na ɗakin shi, ya saka ta a caji kafin ya fito, kafin da abin da ya faru kuma ya faru. Contact ɗin ya shiga yana lalubo wata namba da aka yi saving ɗinta. Namiji ne ya ɗaga, wanda daga dukkan alamu abokin shi ne kuma shakiki. Daga yanda suke wayar a nan ya faɗa mishi komai. Anan suka jajanta wa juna, suka kuma shirya yanda komai zai kasance. Kafin ka ce me, labari ya baza duniya da social media. Duk duniya ta ɗauka ɗa ya kashe uwarsa bayan ya yi ƙoƙarin aikata masha'a da ita. Da inda ka leƙa labarin ne ke yawo, ga hotunan gawar Umman Sa'id, ga kuma hoton Sa'id ɗin da aka haɗa ana ta watsawa a duniya. Mutanenmu da yake ba duka ke da adalci ba, ba tare da bincike ko jiran jin gaskiyar magana ba, aka hawo kai aka zauna ana ta tsinewa Sa'id tsinuwa kala-kala. Alhajin su bai so haka ba, bai so maganar ta fita ba, sai dai ya san dole za a ji. Amma ya so sai an kawar da gawar, bai so a ce hotunan gawar matar shi ya shiga yawo a social media ba. Amma babu yanda zai yi, ya kuma sha mamakin yanda aka yi labarin ya saurin fita haɗe da kuma hoton gawar. Sai dai bai wani mai da hankali kan abun ba, bayan ya kira 'yan sandan sun tabbatar mishi da cewa za a iya yi wa gawar wanka a kai ta makwancinta. Haka aka shirya aka fita aka yi makabarta da ita tare da rakiyar 'yan uwa da abokan arziki, aka je aka binne ta. Bayan an fitar da gawar Umman Sa'id ne, Umman Nuriya ta sulale ta nufi ɓangaren ta, ta ɗauko wayarta. Bayan ta shiga ɗaki ta saka ki, ta kirawo ƙawarta Hajiya Lubna, tana ɗagawa take sanar mata ga ta a cikin gidan ma yanzu ta yi fakin. Nan ta katse wayar ta sa ta a hannunta. Komai ya tafi daidai yadda take so, banda abu guda wanda ta kasa samun shi. Ta riga ta rantse ko za a yi yaƙin duniya, Sa'id sai ya bashi kanta. Domin kuwa ko ta halin kaka ne, har gidan prison din sai ta bi shi, ta yi yanda take so da shi. Hajiya Lubna ce ta nufi ɓangaren aminiyar tata. Bayan ta dan tsaya ta yi wa waɗanda ke harabar gidan gaisuwa, fuska cike da jimami ta wuce ciki kamar ta Allah. Ta sha hijabin ta har ƙasa. Ta tura ƙofar falon ta shiga, nan ma akwai mutane, nan ma suka dan gaisa, aka ce mata Hajiya na ciki. Nan ta nufi bedroom din, zuciyarta na mata sake-sake da zance barkatai a zuciyarta. Kwankwasa ƙofar ta yi, bayan ta murda ta ji bata buɗu ba.
Ba tare da bata lokaci ba Umman Nuriya da dama jiran kwankwasawar take ta taso ta buɗe, ita ma idanuwanta sun yi jajir ga zumbulelen hijabi har da su zabgegen carbi ana ta faman ja. Hajiya Lubna ce ta dube ta bayan ta shigo ɗakin sun rufe ƙofar ta kyalkyale da dariya. Umman Nuriya da bata fahimci mai ƙawarta take wa dariya ba, ta tsaya kallon ta cike da mamaki. Bayan Hajiya Lubna ta fidda hijabin jikinta ta wani haye saman gado, jikinta babu wata suturar kirki. Dama hijabin ne ya rufa mata asiri, amma shigar banza ce a jikinta. Umma Nuriya ce ta kalle ta bayan ta ga shigar da take mata, amma dariyar da take mata ce ta kular da ita. Kusa da ita ta zauna tana kallanta, ta sa hannu ta ɗan shafo fuskarta. Hajiya Lubna ce ta kalle ta bayan ta jaye hannunta tana girgiza kai ta ce, "Me haka ne a gidan mutuwa fa muke? Wai ke kan Fatina wace irin zuciya ce a kirjinki? Laifi fa kika yi amma kalle ki kamar ba mai laifi ba, ƙoƙarin jin daɗin ki ma kike. Kina bani mamaki wallahi." Umma Nuriya ce ta kuma matsawa jikin Lubna tana wani kallanta. Abin da ya faru ai ya riga ya faru kuma ya zama wucacce. Sai dai tashin magana. Dan Allah ki ƙyale ni na ji daɗi na, wanda ya mutu ai ya riga ya mutu, mu kuma muna raye. Me za a fasa? Abinda Allah ya fa annabi sai ceto. A ɗazun kam na ji babu daɗi da na aikata kisa na biyu, amma kin san me? Ta dakata tana kallon Lubna da ke karɓar saƙon da Umman Nuriya ke aika mata. Ta girgiza kai. Kin manta Hausawa na cewa mutuwar wani tashin wani. Kar fa ki manta wannan ita ce damata da zan samu wannan kafaffen yaron a hannuna. Kin san ba zai yiwu ya aure ni ba bayan na auri uban shi. Amma wallahi ko za a mutu sai na yi abin da nake so da shi, wannan alkawari na ne. Bata ba wa Hajiya Lubna damar furta wani abun ba. Ta ci gaba da gaya mata irin takun da take so ta yi akan Sa'id din. Kwance take ta yi daidai akan gadonta bayan an tafi kai gawar umman Sa'id, hankalinta kwance. Dama ko kukan mutuwar da ta dan dai ummanta ta ce ta yi ne. Wayar ta ce a hannunta tana duba comment na mutane akan kisan da Sa'id yawa umman shi. Ita abin ya mata daɗi. Bata taba jin ummanta ta burge ta ba irin wannan karan. Ko banza dai yanzu Sa'id zai fice daga rayuwarta. Bata tabbatar ta tsane shi ba har haka ba sai da ummanta ta faɗa mata komai. Ita ta yarda kam, sannan ta tsani mutumin a rayuwarta, ko da a ce bai mata komai ba, a ranta ba ta jin wani abu na tausayin shi. Hajiya Mutasima da irin mutuwar da ta yi, amma ta san sun rufe wannan sirrin, babu mai iya furta Sa'id daga tarkon nan. Nan ta ja zaki tana furta mummunan banza, ai mummunan banza, ai yanzu sai ka je ka auri matar burzin banza da kiki mara zuciya kawai. Ta jawo sauran biskit ɗinta da take ci ta ci gaba da ci, hankalinta kwance tana duba comment ɗin mutane da yanda suke tsinewa Sa'id. Da kyar aka lallami Alhaji Abban Sa'id bayan an dawo daga makabarta wajen kai umman shi. Aka lallame shi akan ya je asibiti gun Sa'id. Ba dan ya so ba, amma dole zuwan nashi yana da amfani ko dan kashedi da gargaɗi da zai yi wa Sa'id din. Haka ya je fuska cunkushe, bakin cikin haihuwar ɗa irin Sa'id na danne mishi zuciya. Duk da ba a barin kowa ya shiga, amma haka ya nemi alfarma 'yan sanda suka bar shi ya shiga. Kwata-kwata ba a ƙaunar ganin Sa'id din, haka da ya daure ya danna zuciyar shi ya karasa har inda gadon Sa'id din yake. Sa'id ne ya kalli mahaifin shi yanda ya zabge a yau kadai. Take idanuwan shi suka kawo hawa, ya fara ƙoƙarin magana, amma ya dakatar da shi da faɗin, ban san laifin da na yi wa Ubangiji ba ya jarabce ni da ɗa irin ka, amma na tuba na yi istighfari, na tabbata Allah ba zai juyo roƙona ba. Tabbas kai ba jini na ba ne, akwai inda aka samu aka si Sa'id, na yafe maka. Na yafe maka daga cikin zuri'ata, ka je ka nemi naka dangin, domin kai ba jini na ba ne. Kai ko da gaske kai din jini na ne, to ina roƙon Allah ya nisanta fuskata da taka. Ka je na barka da Allah, kashe mun matata da kai, amma ina roƙon Allah ya daidaita ka yanda ka daidaita mana farin ciki. Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai. Ka je, duniya ce wanda bai zo ba ma jiran shi take. Yana kaiwa nan ya fashe da wani irin kuka, da sauri ya fice daga ɗakin. Tunda mahaifin shi ya fara magana ya rintsa idanuwan shi yana jin yanda kalaman abban nasa ke amsa kowa a kunnen shi, suke kuma sauka a zuciyar shi kamar narkarkiyar dalma. Zuciyar shi ta yi rauni sanda karma Allah ya isa ta jira a kunnen shi. Take ya fara wata irin jijjiga ta bakin ciki da wani irin boyayyen ciwon zuciya da suka taso mishi. Ya saka hannu da niyyar riƙo Alhaji ya faɗa mishi bai aikata ba, sharri aka yi mishi.
Amma ina tuna abban ya fice. Sautin kukan mahaifin shi ne dinga mishi amsa kowa a cikin kunnuwan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mamma Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.